Waɗanda suka yi apply na tallafin kuɗi na COVID-19 TCF da kuma NYIP su zauna cikin shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa. Ka mana like akan wannan bidiyo, domin hakan yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa, waɗanda suka yi apply na wato na NIRSAL na COVID-19 da kuma tsarin NYIP, wato Nigerian Youth Investment Fund, su zauna cikin shiri. Domin kuwa mun samu labari, wato saƙon sanarwa daga NIRSAL Microfinance, wato NIRSAL Microbank, cewa inda suke bayyana cewa insha Allahu, in Allah ya kai mu sati mai zuwa, nan da satin da za mu shiga, wato sati mai zuwa kenan, mutane za su fara samun saƙon karɓan su kenan. Waɗanda suka cike NIRSAL, wato COVID-19 TCF, ta waya za su gani saƙon, domin a ba su dama su je su cike sauran bayanansu na banki, kamar da yadda ya bayyana ko kuma ya faru a can na waccan shekarar da aka yi. Za a turo maka saƙo ta waya wanda sai ka bi link ɗin, sai kuma ka je ka sa BVN ɗinka, daga nan sai ka sa sauran bayananka na banki, wato za su yi approving ɗinka kenan. Waɗanda kuma suka cike tallafi na Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIP, su kuma ta email address za su gani don su samu damar da za su je su yi training online, wanda dole sai an yi wannan training online ɗin ko kuma a ce meeting domin a samu damar da za a baka wannan kuɗin. Wanda tuni waɗanda suka yi tun a farko zuwa yanzu da dama an tura musu kuɗinsu, wasu kuma ana kan tura musu. Saboda haka sai a natsu, idan lokacin ya yi sai a je a duba. Waɗanda suka cike tallafi na COVID-19 loan ta waya za su gani saƙon waya kenan, sai mutum ya tsaya ya ci gaba da dubawa. Idan lokaci aka turo mar, sai ya je ya cike sauran abin da ake buƙata. Su kuma masu NYIP, Nigerian Youth Investment Fund, ta email address ne. So amma saƙon bai fiye fitowa ta email address ba, kasancewar sun fi tura ta spam folder. Kuma saƙo idan ya zo ta spam folder, wani bai fiye nuna cewa an turo ma saƙo ba. Saboda haka da zarar lokaci ya ce an fara turawa, to kai tsaye kai ga cikin email address ɗinka, ka duba spam folder ko trash folder ko important folder a cikinsa, to za ka gani insha Allah. Saboda kowane idan sun turo mar, zai je ya accept ne, ya rubuta musu eh ya ga saƙon nan. Sannan daga nan kuma sai kuma ka ga lokacin da za ka yi training. Kaga idan ka jira sai ka ga ta inbox, to bai fiye shigowa kai tsaye ta inbox ba. To kun ga kenan ba za ka gani ba, ta iya lokacin ya wuce ba tare da ka sani ba. Saboda haka dalilin ma da ya sa na sanar da hakan, saboda a ci gaba da duba email ɗin, shi kuma na ci gaba da duba namban waya. Ko da za su turo kai tsaye, sai dai mutum ya je ya gani, idan lokaci ya yi sai ya je ya yi training ɗin nasa. To Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya kai mu lokacin da alkhairi. Na gode.